Ka bincika, kamula kasirun minar rijali wa lam yakmul minan nisa'i illa qalil. Maza da yawa a ce wani ya kai wani mutum ne, Allah ya zaɓi shi babban mutum, maza na ce ba su da iyaka. Amma a ce wani wancan babban mutum ne, to a cikin mata ma maza na ce ‘yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne. Mata su ba cikakku ba ne. A nan sai maza na ce sahabbai, kai, a mata ma cikakku su ne Asiyatu bintu Mazahim imra'atu Fir'auna, Maryamu ummu Isa, ana ji, Hadijatu bintu Khuwailid matan mai, Fatimatu Zahra bintu Rasulillah, Nana Aisha zawju Rasulillah. Su ne kaɗai kamalallun mata. Inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'i. Su ne cikakku, sauran kuma duka illa ma sha Allah. Sai ana zaune, ma'aiki sai ce ma Nana Aisha, ai ke ce shugaban dukkan matan duniya. Ce to ya Rasulullahi, ni ne shugaban matan duniya? Ce ƙwarai kuwa. To ai na ji Allah ya ce wa Maryamu shugaban matan duniya. Sai ce eh, na zamanin ta ne. Asiya ma an ce shugaban matan duniya, ce ita ma na zamanin ta ne. Ai kin dai san da ba zamanin ɗaya suke ba ko? Sai ce to irin su Nana Hadija na nan kishiyar ta kenan. Sai Allah ya ce ita ma zamanin ta ne, ai ba su zamanin ta ba. An ji nawa? Sai manzo Allah ya ce ana sayyidur rijali wa anti sayyidatun nisa'i. Ni ne shugaban maza duk duniya, ke ne kuma shugaban mata. Saboda haka cewa ya Maryamu inna Allaha astafaki, Allah ya zaɓe ki, wa ɗaharaki, ya tsarkake ki, wastafaki ala nisa'il alamin, ya zaɓe ki akan dukkan matan duniya. An ce manzo Allah ya ce wa sahabbai, wato shugabannin matan aljanna kwata-kwata guda huɗu ko guda biyar, guda huɗu ne. Asiyatu bintu Muzahim, matan Fir'auna, matan za ta zama matan manzo Allah a lahira. Ita matan Fir'auna nan, ka gane ko? Qalat imra'atu Fir'auna qurratu a'yunin li wa laka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan wa hum la yash'urun. Wa asbaha fu'adu ummi Musa fariga in kana haka ne haka saboda irin azabar da ya sa aka yi mata. Allah ya ce ta wuce aljanna, tana cikin mata ya manzo Allah. Duk su ne a gaba. To sai ita Asiyatu bintu Muzahim, sai Maryamu ibnatu Imrana, ummu Isa kenan ko? Sai kuma Nana Hadija, sai Fatimatu Zahra. Su ne sayyidatu nisa'i ahlil jannati. Wannan su ne shugabannin mata da za su sarrafa mata a cikin aljanna, wanda kowa na zaman sa ne. To saboda haka cewa ba Nana Maryamu, Sayyidatuna Maryamu, inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'i, kaga malam ya ce ai ahli zamani ke, ke ne shugaban matan duniya amma na lokacin ki. Ya Maryamu, ya ke Maryamu, uqnuti, ki zauna ki ta ibada, li rabbiki, ati'ihi, ki bi ubangijinki, wasjudi, ki kuma ki ta sujjada, warka'i, ki ta sallah, man raka ba ki raka'a, ki ta sallah ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'u, ki sallah tare da masu sallah. Wannan aya na cikin ayoyin da suke nuna mutum musulmi ya riƙa sallah cikin mutane tare da zama wata mace, amma ga abin da Allah ya ce mata: warka'i ma'ar raki'in, ki yi ruku'u, ki sallah tare da masu sallah, ai salli ma'al musallin, haka ya ce ko? Ki sallah tare da masu yin sallah. Zalikal mazkur, ya Rasulullahi, labarin Sayyidatuna Maryam da labarin wato Annabi Zakariya da aka baka duka wannan, malamin ya ce zalikal mazkur min amri Zakariya Maryam min anba'il ghaibi, abubuwa ne da suke a ɓoye ba wanda ya san su, don lokacin su ya wuce da nisa. Akhbaru ma ghaba anka, labaru ne na abin da kai baka san shi ba ya Rasulullah. Nuhi ilaika, muke maka aiken shi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kunta ladayhim, ai baka nan lokacin da su wato shugabannin Sakna, wato shugabannin Baitul Maqdis suke jayayya akan Maryam, lokacin da mahaifiyarta ta kawo ta, ta ce to ga ta, bakacen da ta ma Allah ne, ku san yadda za ku yi da ita. Ma kunta ladayhim, ba ka tare da su ya Rasulullahi, iz yulquna aqlamahum, lokacin da suka je ma suke wurin aiko fil ma'i, a cikin ruwa, yaqtari'una, suke yin ƙuri'a, liyazhara lahum, don su gane Wato su raba gardama ayyuhum yakunu Maryam, wa zai raini Maryam? Ba kula suka yi ba.